الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله أولنا رانا تا 11 ko 12 Ramadan. A wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan February, watan March, 1 ga watan March 2026, wanda ya daidai da 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, a tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba, muna nan cikin Suratun Nisa, sura ta 4, aya ta 162. A karatunmu da ya gabata jiya, Allah ta'ala ya ambaci wasu ma'ayib, wasu ababen aibu na Ahlul kitabi. To yau kuma a wannan aya Allah ta'ala zai yi togaciya, zai ambaci kuma wasu mamduhina minhum, ababen yabo daga cikinsu. Ga sufofin: lakin rasikuna fil ilm. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Na'am, to wannan shine adalci na Alkur'ani. Kaga bai yi kuɗin gora ba, kamar yadda wasu ayoyi waɗanda suke da kamanceceniya da irin wannan halin, Allah ta'ala wani bigire yakan ce laisu sawa, ba daidai suke ba, ana samun bambanci. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatu yatluna ayatin lahi ana al-layl. Kaga Ahlul kitabi akan samu wata al'umma wanda suke tsayuwa suna bautar Allah ta'ala, suna masu imani. A wani jikon kuma Allah ta'ala zai ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Kaga shi ma wannan adalci ne. A cikin saƙon da idan ka bashi suto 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 na gold, zinare, zai baka abinka saboda riƙon amana. A cikinsu kuma akwai wanda ko dinare ɗaya jal ya haɗa ka da shi, to ba zai baka ba sai ka tsaye kai ta kai komo kafin ya baka. To kaga an faɗi wayancan, an faɗi wayannan. Da kuma faɗin Allah ta'ala minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. A cikinsu akwai mu'minai, amma mafi yawansu fasikai ne. To kaga wannan Qur'ani yana yin attawazun, baya wato yi musu kuɗin gora gaba ɗaya, yakan ambaci yabo na waɗanda suke da sifa ta yabo ɗin a cikinsu, yayin da ya aibata waɗanda suke da sifa ta aibu a cikinsu. To Allah ta'ala sai ya togaciya, ya ce lakinin rasikhuna fil ilmi minhu. Sai dai wannan lakin lil istidraki, sai dai arrasikhuna fil ilmi minhu, waɗanda suke wato arrasikhun, masu ƙarfin sani, waɗanda sani ilimi ya tabbata a cikin zukatansu, daga cikinsu suka samu rusuhi da kuma wato a sakankancewa cikin zukatansu, sai imaninsu ya yi yabanya, yabanya cikakkiya gamammiya, sai suka yi imani. Wayannan ɗin yi uminuna, wayannan masu ƙarfin sanin, wal mu'minuna, da kuma muminai, yu'minuna bima unzila ilayka, su suna masu imani da abin da aka saukar maka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe a cikin su akwai muminai wanda sun yi imani. Wa ma unzila min qablika, kuma sun imani da abin da aka saukar kafin ka na daga littafi ga wasu manzannin waɗanda suka gabace ka. Wal muqimina sala, da masu tsaida da sallah a cikin su. Wal mu'tuna zakata, da masu ba da zakka. Wal mu'minuna billahi, Da masu yin imani da Allah da ranar lahira. To kaga wannan imanin da ya yabanya a cikin zukatansu sai ya haifar musu da ayyuka nagari, na daga tsaye da sallah, ba da zakka, waɗanda su ne mafiya fifikon aiki na ibada, as-salatu waz-zaka. To sannan wannan ya tattaro ikhlasinsu ga wanda suke bautawa Allah ta'ala, da kuma al-ihsan, wato kyautayi da suke cikin bautar Allah, har suka yi imani da ranar lahira, ranar ƙarshe. Wannan yasa suka ji tsoron narkon azaba tunda sun imani da lahira, sannan kuma suka yi kwaɗayin alkawari na abin da Allah ta'ala ya tanada ga waɗanda suka kyautata aiki. Wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, wayannan duka suna daga cikin Ahlul kitabi din, sun imani da Allah kuma suna masu imani da ranar lahira. To Allah ta'ala irin wayannan su kuma ga sakamakon su ya ambata, ya ce ulaika, waɗancan masu wannan sifar, sanu'tihim ajran azima, su kuma za mu ba su lada mai girma, saboda sun haɗa tsakanin ilimi da imani da aiki na gari, da kuma imani da littattafa, da kuma imani da manzannin Allah waɗanda suka gabata. To wannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya togaciya kuma ya yabe su. To sannan a aya ta gaba Allah ta'ala ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Na'am.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am. A cikin waɗannan ayoyi, aya ta farko, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, wanda al-Imam al-Bukhari a farkon Sahih al-Bukhari za mu ga bayan innamal a'malu binniyat, ai ya kawo wannan ayar dan ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa wahayi, wahayi ya karɓa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya zo da shi na Alqur'ani wanda yake ɗauke da ayoyi na hukunce-hukunce wanda suka shafi ƙuduri, hukunce-hukunce da suka shafi ayyuka, da hukunce-hukunce da suka shafi mu'amala, da kuma kyautata halaye, duka wannan wahayi ne daga Allah ta'ala. To kaga wanda Allah ta'ala ya zaɓa a matsayin manzo kuma ya saukar da wahayi gare shi, sannan Allah ta'ala ya tabbatar la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha, duk abin da ya faɗa ba san zuciya ba ne, duk abin da ya faɗa wahayi ne. To kaga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bar ayi aiki da ita ne. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya buɗe da Sahih al-Bukhari da inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin. Allah ta'ala yana ba mu labari, hakika yayi wahayi zuwa bawansa manzansa na daga shari'o'i masu girma da kuma labarurruka na gaskiya, irin abin da yayi wahayi da shi zuwa ga annabawa alaihi musallatu wassalam. To a cikin wannan akwai fa'idodi da yawa. Na farko, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shine farkon manzannai ba, akwai wasu manzannai kafin sa wanda Allah ta'ala ya aiko. Wannan manzannan kuma adadi ne masu yawa. Saboda haka abun babu wani abu da yake nuna bakuntar abun, balantana a ce wani abu ne bako wanda ba a san shi ba. Abu na biyu kuma, Allah ta'ala ya yi wahayi zuwa gare shi kamar yadda ya yi wahayi zuwa ga manzannai dangane da abin da ya shafi al'usul wal adal, Ginshikan addini na an i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, la ilaha illallah, kowanne annabi da ita ya zo. Wannan su ne ginshikan: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da ranar lahira, imani da manzannai, da imani da littattafa. Wayannan duka su ne ginshikan addini, kuma an yi ittifaki a kansu. Ko da ku kowanne manzo yana da shari'a da wani manhaji na shari'a, to amma dai usul ɗin ɗaya ne: la ilaha illallah da imani da manzannai da littattafa. To sannan usul ɗin kuma wannan wahayin sashi yana gasgata sashi. Yana dai daga fa'ida da za mu samu, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana daga jinsin wayannan manzannan. Saboda haka duk mai lura sai ya lura yawa cewa wayannan manzannan yan uwansa ne, da'awarsa irin da'awarsu ce, da'awa iri ɗaya ce, halayensa halayensu gaba ɗaya za ka ga su ma muttafiƙa ce, an ittifaƙi. Masdar ɗin halayen da masdarin hukunce-hukuncen ƙwaya ɗaya ne, daga Allah subhanahu wata'ala ne. Gayar su gaba ɗayan manzannai ƙwaya ɗaya ce, shine a bautawa Allah ta'ala, kar a yi shirka da shi. Sannan kuma dukkanin gaba ɗaya babu a cikinsu wanda yake ba a karyata shi ba, babu. Kowanne an karyata shi, wasu kuma sun yi imani da shi. Sai dai kawai wasu adadin masu imani da wani manzan sun fi adadin masu imani da wani manzan. Yana daga fa'ida da za mu samu cewa a cikin ambaton waɗannan manzannan da kuma wani adadi da aka ambata na sunaye, to a ciki akwai wato nuni da ake kan yabo da gaskiya da take tattare da su, da kuma sharhi da ake mana akan halayensu, na daga abin da mumini zai ƙara imani, zai kuma ƙara son su, zai kuma ƙara koyi da shiryarsu, zai kuma ƙara sunnantuwa da bin tafarkinsu, zai kuma san haƙoƙansu. Suna da haƙƙi a kanmu na girmamawa da masosu, in an ambace su kuma mu ce alaihi musallatu wassalamu, da sauran dai wa'annan wani wa'annan. Allah ta'ala ya ce: inna auhayna ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka ya Muhammad, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa annabi Nuhu. Wannan ya gwada annabi Nuhu shine awwalul mursalina, annabi Nuhu shine farkon manzannai, amma annabi Adam shine annabin farko kuma manzo ne shi ma. To amma annabi Adam lokacinsa ba a yi shirka ba, yi sai bayan Adam da shekara 1000 wasu mutane suka riƙe salihai daga cikinsu da suka mutu, suka riƙe su, suka sassaka gumakansu mutum mutumi na itace. Kowanne salihi guda ɗaya suka je daidai kabarinsa suka kakkafa. Su su biyar ne salihan. Kaga sun yi mutum mutumi ƙwaya biyar kenan. A gefen kowanne kabarin salihi guda ɗaya aka kafa irin mai kamarsa wanda aka sassaka. Suka fara girmama su. Wai wannan sun yi ne don a dinga tunawa da salihan, kar a manta su. Har zamani ya tsawo, jikokin jikokinsa suka taso kuma fa'ubidu, sai aka bauta wa salihan. Wannan salihan da ake bautawa, sai Allah ta'ala ya aiko Nuhu alaihi salam ya zo ya ɓata bautarsu, ya nuna wannan bautar ƙarya ce, ba daidai ba ne, lalataccen abu ne, Allah bai karɓa ba. Abin bauta ƙwaya ɗaya shine Allah. To asalin turo Nuhu kenan, kaga an fara shirka. Amma da kanan nasu ummatan wahida, mutane al'umma ɗaya ne, duka Allah ake bautawa. Fa ba'athallahu nabiyyina mubashirin wa mundirin, sai Allah ya aiko kuma manzannai suna masu bishara ga wanda suka yi tauhidi, suna masu gargaɗi ga wanda suka haɗa Allah da wani cikin bauta. To shine aka aiko Nuhu, shine manzan farko. Wannan mutanen su ne Wadda, Suwa, a Yahusa, Ya'uka da Nasara, su su biyar. Shine la tadharunna alata wala tadharunna Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasara. Salihan mutane ne ƙwaya biyar. Duka waɗannan mutane ne ingantattu, salihai nagari. Sassaka mutum mutumin sa aka yi bayan sun mutu, wai don arka tunawa da su. Zamani kuma ya tsawo aka bauta musu. Allah ta'ala sai ya aiko Nuhu alaihi salam. Shine kama auhayna ila Nuhin, mun yi wahayi zuwa ga Nuhu, an masa ya zo ya kira mutane. Inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum adhabun an qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu. Ku bauta wa Allah, ku yi taka tsantsan, ku ji tsoronsa, ku daina hada shi da wani abun bauta. Haka Nuhu ya zauna cikin su shekara 50,000 na da'awa. Nuhu alaihi salam shekararsa ta da'awa, shekarun da'awa 950 ne. Kaga ba a faɗi kuma shekarunsa tasowarsa kafin a yi mai wahayi ba, sannan kuma ba a faɗi shekarun bayan an halaka duniya da dufana, dawowar da ya yi ƙasa ya ƙara nawa kuma ya ƙara. Wannan na da'awa ne kawai 950. Kaga suna yin shekaru masu yawa kenan, 900 Da 50. Haka yayi da'awa a bayyane, yayi da'awa a ɓoye, ya bi su ɗaiɗaiku, ya bi su gida-gida, ya bi su gun zamansu. Amma falam yazidhum du'a'iya illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim, har toshe kunnansu suke wai kar su ji. Wastaghshaw thiyabahu, suna lullaba kansu da tufa. Wa asarru wastakbaru, wa asarru, suna ci gaba, wastakbaru istikbara. Qala rabbi inni da'awtuhum jahara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. To haka Nuhu alaihi salam ya sha wahala. Wan nabiyina min ba'di, da wasu annabawa daga bayan Nuhu alaihi salam, duk mun musu wahayi. Kaga Allah ta'ala ya tabbatar mun yi wahayi gare ka kamar yadda muka yi wa Nuhu, kuma muka yi wasu manzannai bayan Nuhu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bid'an minar rusul, ba shine bid'an, kul ma kuntu bid'an minar rusuli, ba shine farko ba. Ana tabbatar da cewa ai kafin sa ma an wa wasu wahayi. Saboda ka wahayi ba sabon abu ba ne, hadda zai ba da mamaki ya zama wani bako da za a kasa yin imani da shi. Dama can ai abu ne wanda an yi shi. Wa wahayna ila Ibrahim, mun yi wahayi zuwa Ibrahim alaihi salam Khalilullah, wanda Allah ta'ala ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, an masa wahayi. Wa Isma'il, an yi wahayi ga Isma'il dan Annabi Ibrahim. Wa Ishaq, an yi wahayi ga Ishaq dan Annabi Ibrahim. Shi Isma'il ta nan tsatsan manzan Allah ya tabbata sallallahu alaihi wasallam. Shi Ishaq ta nan tsatsan sauran annabawa suka tabbata, dukkaninsu kuma ‘ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam. Isma'il daga Hajara ya same shi, Ishaq daga Saratu ya same shi. Wa Yaqub, sannan da Yaqub shi kuma ɗan Ishaq ne. Wannan Yaqub shi kuma jika ne ga Ibrahim alaihi salam. Sannan kuma sanda aka yi masa bishara da Ishaq, an ce wa min wara'i Ishaq Yaqub, bayan Ishaq za ka sami Yaqub. Kaga tun kan a haifi Ishaq aka ba da bishararsa, aka kuma faɗin ɗan da shi ma zai zo ya haifa. Kaga an faɗi bishararsa zai zo kuma zai haifi ɗa. Kaga idan har an faɗi zai zo zai haifi ɗa, idan aka jarraba Ibrahim alaihi salam aka ce ya yanka shi, in shi aka ce a yanka, ai bai zama jarrabawa ba, tunda an ce zai haifi ɗa kuma bai girma ya haifi ɗan ba kuma aka ce a yanka shi. Kaga kenan za a kuɓutar da shi, dole za a kuɓutar da shi har sai ya zo ya haifi wannan me. To amma idan aka ce a yanka Isma'il, tunda shi ba a ce zai haifi ɗa ba, ai ya zama shine me, shine jarrabawa. Saboda haka wanda aka ce Annabi Ibrahim ya yanka Isma'il ne, ba Ishaq ba ne. Amma a Bible su suna cewa Ishaq ne, amma ba haka ba ne, Isma'il ne. In ku har Ishaq aka ce a yanka, bai zama jarrabawa ba, tunda shi an ce ai zai haifi ɗa, kuma a ce zai haifi ɗa yana ƙarami a ce a yanka shi, ai sai a tafi gadan-gadan za a yanka, an san dole zai samu way out har sai ya zo ya haifi ɗa. Amma Ismail shi aka fara samu azzabi, shi ne kuma aka jarrabi Ibrahim alaihi salam da ya yanka. To wannan Ishaq yana da ɗa Yaqub, shi kuma Yaqub shine baban Yusuf alaihi salam da kuma sauran al-asbat, jikoki. To wa Yaqub wal asbat, da kuma jikoki. Wannan jikokin su ne jikokin Ishaq, su ne ‘ya'yan Yaqub, Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa. Kaga wa'annan duka Allah ta'ala ya musu wahayi. Wa Isa, Allah ta'ala ya wahayi ga Isa ibn Maryam. Wa Ayyuba, Allah ta'ala ya yi wahayi ga Ayyuba sabir, wanda Allah ta'ala ya ce inna wajadnahu Sabira. Ayyuba wanda cuta ta same shi shekara 18 yana jinya, jikinsa ba masaka tsinke, duka miki ne a jikinsa, har sai da aka fitar da shi wajen gari saboda kada cutan nan a ɗauka. Yan gari suna tsoro kar su ɗauki mai cuta ta zama ta yaɗu, suka fitar da shi wajen gari can kamar yana ƙarƙashin quarantine, ya zama an killace shi, sai da ya shekara 18 a wannan halin. Allah ta'ala kuma ya ba shi lafiya, ya inganta lafiyarsa, ya dawo masa da zurriyarsa. Wa Yunus, da Yunus ibn Matta na garin Ninawa, shi ma an masa wahayi, annabi ne. Shi sa Addas sanda ya bai manzan Allah abu zai karɓa, sanda ya dawo daga Ta'if, manzan Allah ya ce bismillah. Addas ya ce a ina ka san wannan kalmar? Ai a nan nahiyar ba a faɗa. Sai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Addas ya ce to kai daga ina kace? Ya ce daga Ninawa. Ya ce garin Yunus ibn Matta. Addas ya ce wa manzan Allah ka san Yunus ibn Matta? Sai ya ce ai dan uwana ne. Ya ce kana nufin kai ma annabi ne? To kaga Yunus ibn Matta kenan, an masa wahayi, shine yana da mu'jiza, kifi ya haɗe shi. Shi ma ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ta'ala ya ce sai muka faranta mar, muka tseratar da shi daga wannan.
Yunus ibn Matta. Wa Harun, ga Haruna dan uwan Musa alaihi salam, da ya ce waje alli waziran min ahli Harunu akhi. Wa Sulaiman, ga Sulaiman, wannan Sulaiman dan Dawud alaihi salam, Allah ta'ala ya bashi mulki, shine ya aika wannan wasikar innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Karki min girman kai, ki zo min kina wato ku zo min gaba ɗaya ke da mutanenki kuna masu miƙa wuya. To Allah ta'ala ya bashi fahimta, tunda hukunci ne Allah ta'ala ce fa fahamna ha Sulaiman, an bashi. Wa ataina Dawud, sannan muka bai Dawud wanda yake shine baban Sulaiman, Sulaiman dan Dawud ne, muka bashi zabura, muka bashi littafin zabura. Ashe kafin bai manzon Allah Qur'ani an bai wasu annabawan, an ba su wahayi. To Allah ta'ala ce wa rusulan, da wasu manzannan ma kada qasasnahum alai, wanda su ma mun ba su kissar su gare ka kafin yanzu, min qablu, kafin yanzu. Wa rusulan, da wasu manzannan ma da muka yi wahayi, lam naqasusum alaik, wanda ba mu ba su kissar ka ba ma, baka san su ba, baka san su ba, ba ambace su ba, Allah shi ya san su. To kaga kenan akwai manzannan da ba a ambace su ba, ba a ba da kissar su ba. Akwai kuma manzannan da aka ba da kissar su amma ba a faɗi mutanen da aka tura wa su ba, ba a faɗi gwagwarmayar su ba. Yanzu kaman misalin Ayyuba alaihi salam ko Dalkifl wa Dalkifl. To Ayyuba an ambace shi sau huɗu a Alkur'ani, guri huɗu aka ambaci Ayyuba, nan ɗaya daga cikin guraren. Akwai wancan wa Ayyuba idnada anni massani yadur, an ambace shi. To an ambace shi kuma gun jerin wasu annabawa su ma a An'am, Ayyuba gurare huɗu Allah ya ambace shi. To amma tun da ake ambatan Ayyuba, kaji an ambaci mutanen da aka tura wa Ayyuba? To saboda ba wannan ake nema ka sani ba, ba za ka ga mutanen ba wanda aka tura shi gurinsu, amma an ambace shi sau huɗu. Abinda kawai aka ɗaukan maka haƙurinsa da juriyar cuta da ta same shi na rashin lafiya, wannan ake so ka gani ya zama maka mai lallashi idan cuta ta same ka, ya zama maka lallashi, ya zama maka ka samu cikakken ƙwarin gwiwa da tawakkalin cewa Allah yana sane da kai, kuma Allah ta'ala kafin kama ya yi wa wasu zababban bayi. Hakan sai ya baka ƙwarin gwiwa, sai ya baka warakar da shan magani ba zai mai ba, ba zai baka ba, tunda cuta tana neman ƙarfin gwiwa, ka samu ƙarfin gwiwa na zuciya da haƙuri, sai ka mai da komai ba komai ba, ka fawwala lamarinka zuwa ga Allah. Wayannan manzannan Allah ta'ala da ya lissafo su, ya lissafo mana su ne domin ya ba mu labari, ya tabbatar mana ya yi wahayi ga su kamar yadda ya yi ga manzan Allah salawatullahi wa salamu alaihi. Kenan ba shine farau ba. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi zance da Musa zance wanda babu tafinta, shine taklima, zance ƙururu wanda ba wani a tsakiya. Wanda ai kaga idan wahayi ne Jibrilu ne yake kawo, kamar yadda ya yi magana da manzan Allah babu tafinta a daren Mi'raji. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya karbo sallah babu kowa tsakaninsa da Allah, daga shi sai Allah, haka ya karbo sallah. Kuma yayi mi'raji ne da jikinsa da ruhinsa a faɗake, ba a bacci ba, kakkace ma mafarki ne, manzo Allah ya fa haka. Sannan sun je Sidratul Muntaha, magaryar tikewa, a nan Jibril ya tsaya. Da ya tsaya kuma ya ce manzo Allah, kai zaka iya ci gaba, matsayinka ne, ni ba zan iya ba, na zo iya inda zan iya. Ya kuma ci gaba. Kaga wannan yana nuna darajoji da manziloli da matakai da kima ta Annabi Musa. Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. To manzo Allah ya samu wannan shi a Mi'raji. Allah ya zance da shi, ya bashi sallah. Sai dai idan ya taho ne da adadin da aka bashi suka gamu da Musa alaihi salam, Musa alaihi salam yakan tambaye shi ya akai, yakan faɗa masa. Sai Musa alaihi salam ya ce wa Muhammad salawatullahi salamu alaihi, mutanen ka ba za su iya ba, koma ka ce a rage. Sai ya koma ya nemi rage, a ƙara masa rage. In ya dawo Musa ya ce ya ragin, ya faɗa masa ragin. Musa ya ce wannan ma dai ragin, ƙara komawa. Sai da manzo Allah ya ji kunyar komawa. Aka bar sallah a ƙwaya biyar: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha.
Amma idan aka yi, za a ba da lada kuma irin na zubinta na farko kafin a yi ragi. To kaga duk wannan karamci. To a can Mi'rajin ne ya ga wato sanda Musa alaihi salam yake jidali da Adam, ya ce wa Adam, kai ka kware mu da ka ci wannan bishiyar, kai ka kware mu da ka ci wannan bishiyar. Sai shi Adam alaihi salam ya tambayi Musa alaihi salam, a ina kaga cewa ni na ci? Sai ce a Taura. Ya ce yawa, to kaga a Taura ai sufa ce ta Allah, ba makhlukiya ba ce. Kaga ni kuma makhluki ne Adam. Kenan tun kafin a halicce ni dama akwai a rubuce a Alkur'ani cewa zan ci bishiya. Akwai a rubuta tun kan a halicci Adam, dama abin yana rubuce. To da nan Adam alaihi salam ya rinjayi Musa a jayayyar da suka yi. Amma da Musa ya kafe Adam ne ya kware mu da ya ci bishiyar nan. To kaga ashe kaddararsa ce, dama tun kan halicce shi Allah ya kaddara zai ci. To wayannan manzannan Allah ta'ala ya ambaci Musa alaihi salam a matsayin ya masa wahayi shi ma, sannan kuma ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Kaga shi ƙari da wahayi da aka yi da wasiɗa ta mala'ika, to ga kuma wani wahayi da aka yi wa Musa ba wasiɗa, ƙarin daraja ne, ƙarin manzala ne. Shi yasa Allah ta'ala ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. A ciki akwai wanda Allah ya zance da shi, mun samu kururruga shi nan, wa kallama Allah Musa taklima. Musa yana cikin wanda Allah ta'ala ya zance da shi. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka sashin su akan sashi a cikin darajoji. Musa alaihi salam ya samu daraja. Saboda haka a manzannai gaba ɗaya an ana neman wanda ya fi kowa kat, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda yake biye masa Ibrahimul Khalil, wattakhadha Allahu Ibrahimu khalila, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. An ana neman wanda yake biye wa Ibrahim shine Musa. A haka jerin yake. To wannan ƙarin daraja ne. Rusulan, manzannai ne waɗanda muka turo su, mubashirina wa mundirin, mubashirina wa mundirin. Kaga wannan kalmar guda biyu, mubashirina wa mundirin, yana nuna a cikinsu yana tabbatar mana, Allah yana tabbatar mana da hikima ta aiko manzannai. Hikima, Allah mai hikima ne. Sun zo mubashirin, suna ba su bishara da aljanna ga wanda ya imani da Allah da manzannai da littattafa da ranar lahira. Wa mundirina, suna masu gargaɗi da wuta ga wanda ya kangare wa manzannai. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul, saboda kada ya kasance mutane sun samu hujja a gaban Allah bayan turo musu manzannai. Shi yasa a riwaya ta al-Imam al-Bukhari da Muslim, riwaya ta hadisin al-Mughira ibn Shu'ba, mawqufi ne akan al-Mughira ibn Shu'ba, amma al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaita. Mughira ibn Shu'ba ya ce babu wani wanda yake yanke hanzari kamar Allah, babu wani wanda yake yanke hanzari kamar Allah. In ka so karanta rusulan mubashirina wa mundirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ta'ala ya aiko manzannai ne dan su yi bishara da aljanna ga ahalin tauhidi, su yi gargaɗi da wuta ga ahalin shirka da kafirci, saboda kada ranar alkiyama in mutane suka tsaya a gaban Allah su ce wa Allah, ai baka aiko mana manzannai ka ce mana baka son shirka, tauhidi kake so ba, da ka aiko da mun bi. Dan kada mutane su zo su faɗa haka, sai Allah ya aiko musu me? Manzannai, dan su zo su yankan me? Hanzari. Da bai aiko manzannai ba, sai mutane su ce ba mu sani ba ne, dan baka aiko ba, da ka aiko da ba za mu yi ba. Kaga yanzu tunda an aiko musu ba su isa ba, an yanke musu me? Hanzari ta hanyar aiko me? Dan aiki. Allah ya aiko ma'aika da yawa. Wala kad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, duk wata al'umma an aiko mata manzo. Manzannin gaba ɗaya ce suke wa mutanen nasu an ibudullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibut taghut, ku nisanci bautar wani abu wanda ba Allah ba. Kowace al'umma an aika mata da wannan manza. Sanda Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su kadaita ni da bauta, don haka na halicce su ko. To ya aiko musu manzannai su jaddada musu dalilin halittarsu, kuma su gwada musu ya za a yi bautar Allah. Kaga tunda ya halicci mutum da aljan dan su bauta masa, to mutum da aljan suna buƙatar sanin ya za su bauta wa Allah. To don haka Allah ya aiko manzannai su zo su kwatanta mutane ya za su bauta wa Allah, kuma su ƙara tabbatuna musu me dalilin halittarsu. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ta'ala ya kasance azizan, wato mabuwayi ne, gagara badau, ya gagara, ba a iya ja da shi, ba a iya ja da shi. Al'aziz mai izza da buwaya, ya buwaya a ja da shi. Duk wanda ya ja da shi Allah zai karya kashin bayansa. Wanda kuma duk ya kangare wa tafarkin Allah, ko da ya ga yana da walwala, to ta lalace, ƙofar rago ne, gadar zare ce, shigo shigo ba zurfi ne. A ƙarshe, ko da ahalin gaskiya sun ga taimakon Allah bai zo musu ba da wuri, zai zo, zai zo. Su kuma wayancan duk abin da suka wato dage a kai na bijirewa Allah da shirka, Allah ta'ala yana sana da su. To wannan ya gwada mutane lallai a suna da buƙata a aiko musu manzannai, kuma wannan yana nuna kamalar izza ta Allah da hikimarsa. Shine zama kana Allah azizan hakima, kamala ta izza da hikima ta Allah ta'ala, cewa halitta ba su da wata sauran hujja wacce za su kafa a gaban Allah na cewa bai aiko musu ɗan aike ba. Allah ta'ala baya azabtarwa sai ya aiko ɗan aike. Wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula, ba mu azabtar da kowa sai mun aiko manzo. Ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadir faqad ja'akum bashirun wa nadir wallahu ala kulli shay'in qadir. Saboda haka ya aiko, sun faɗa musu, Allah ya aiko manzannai tattara ɗaya bayan ɗaya, suna bayyana wa mutane al'amarin addini, suna bayyana wa mutane cancantar Allah da a keɓance shi da soyayya, da cancantar Allah a keɓance shi da girmamawa, a bauta wa Allah ta'ala mahabbatan wata aziman. Manzannai duk sun faɗi wannan. Sannan suna bayyana wa mutane mai Allah ya yadda da shi, mai Allah yake fushi da shi. Suna bayyana wa mutane wacce hanya ce in ka kama za ta kai ka aljanna, wacce ce in ka kama kuma za ta kai ka wuta. Kaga wanda duk ya kafirta daga mutane bayan zuwan manzannai, to fala yalumanna illa nafsa, kai ya zargi kowa sai kansa, saboda hujja dai ta riga ta me ta tsaya, hujja ta tsaya. To wannan kamala ce ta izza da hikima, cewa Allah ya aiko manzannai, ya saukar da littattafa. Sannan kuma wannan yana daga falalar Allah da ihsaninsa, kyautayin Allah, ta yadda mutane sun kasance lallai suna da tsananin buƙata a aiko musu annabawa, suna da tsananin buƙata zuwa manzannai, saboda wato larura babba ta kasan mahaliccinka, ya za ka kusance shi, larura ce babba. To kuma sai Allah ya aiko manzannai su aiwatar da wannan aikin. Saboda haka sai wannan larurar ta kau. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Muna kuma roƙonsa kamar yanda wato ya turo mana manzannai a matsayin ni'ima, to ya cika mana ni'imarsa, mu samu dacewa da bin wannan ni'imar ta manzannai da ya turo mana, mu bi tafarkinsu. Allah ta'ala jawadu ne kuma karimu ne. Lakinillahu na.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am. To yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci cewar ya yi wahayi zuwa ga manzanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ya yi wahayi zuwa ‘yan uwansa waɗanda suka gabata na daga manzannai da ya tura zuwa ga al'ummatansu, yayin da Allah ya tabbatar mana da wannan. A nan gurin kuma sai ya ba mu labari da shaidarsa shi da kansa subhanahu wa ta'ala. Shaidarsa shi da kansa jalla wa'ala. Shaidarsa shi da kansa azza wa jal akan manzancin manzan Allah. Allah ta'ala ya yi shaida akan cewa Muhammadu jakada ne daga gurinsa. Allah ta'ala ya yi shaida akan ingancin jakadancin farin jakada Muhammad ɗan Abdullahi. Allah ya yi masa shaida cewa shi ya turo shi. To tunda Allah ya masa shaida, a wannan ya samu lallashi na gaba ɗaya. Kaga duk wani wanda zai karyata shi can ya je shi ta karewa, tunda dai ya samu shaidarwa Allah. Wannan lallashi ne babba ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan takdhib da yake fuskanta, karyatawa daga Quraysh. Wannan lallashi ne babba. A ce waye shaidarka kai kaza ne, Allah ya ce shine shaidarka kai kaza din ne. To bayan shaidar Allah kuma ai ta isa ko? Shi yasa ya ce wa kafa billahi shahida. Wannan ya isa shaida. Allah ya isa, shi kadai ya isa shaida. Lakinillahu, sai dai cewa shi Allah ta'ala ya shahadu, yana shaidawa. Allah ne yake shaidawa bima anzala ilaika, da abin da ya saukan maka. Girman manzan Allah ya kai girma, wanda Allah yake masa shaida kururi irin haka abu ne babba. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da wannan alkur'anin da saninsa, da saninsa. Wannan yana tattaro ma'anoni, zai iya ɗaukan abin da ake nufi Allah ya saukar da shi bi ilmihi, ay mushtamilan ala ilmihi, yana ɗauke da ilimin makan Allah. Ai fihi min al-ulum al-ilahiyya, a cikinsa akwai ilimin maka da suka shafi sanin Allah, wal ahkam ash-shar'iyya, hukunce hukunce na shari'a, sallah hukunce hukuncenta, azumi hukunce hukunce, zakka hukunce hukuncen mu'amala na aure, zamantakewa, bashi da sauran hukunce hukunce, wal akhbar al-ghaibiyya, da labarurruka na gaibu, ma huwa min ilmin Allah, wanda shi wannan yana daga ilimin Allah ta'ala, alladhi 'allama bihi ibadahu, wanda ya sanar da bayansa. To wannan mura zai iya ɗaukan haka. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da alqur'ani cike da ilimin da suka shafi sanin Allah bi ilmihi din, sanin hukunce hukunce, sanin al-akhbar al-ghaibiyya bi ilmihi kenan. Zai iya kuma ɗauka ta wata fuskar, anzalahu bi ilmihi, zai iya ɗaukan anzalahu sadiran an ilmihi, wa yakunu fi dhalika ishara wa tanbih ala wajhi shahadatihi, wa anna al-ma'ana idha kana ta'ala anzala hadha al-Qur'an al-mushtamil ala al-awamir wan nawahi wa huwa ya'lamu dhalik wa ya'lamu halata alladhi anzalahu alayhi wa annahu da'a an-nasa ilayhi, to faman ajabahu wa saddaqahu kana waliyu, wa man kadzabahu wa adahu kana aduwwu. To idan Allah ta'ala yana da iliminsa da hikimarsa ya saukar da alkur'ani, to duk wanda ya karyata alkur'ani, ya yi gaba da alkur'ani, to zai kasance makiyin Allah, kuma ya yi fito na fito da Allah ne. Wanda kuma ya gasgata shi, ya imani da shi, zai kasance masoyin Allah, waliyin Allah.
Allah ta'ala zai taimake shi, zai kuma tabar da wanda ya gaba da shi. Allah ta'ala kuma zai taimaki waliyansa. Shin za a samu wata shaida wacce ta yi daidai ko ta yi kama da irin wannan shaidar? Ba za a samu, saboda wannan shaidar ba wanda ya isa ya soke ta, ba ta da fuskar suka, ba ta da fuskar suka, saboda abu ne wanda Allah ta'ala ya ba da labari da kansa. Sannan Allah ta'ala ya ƙara da cewa wal mala'ikatu ya shahadu. Kaga ya jona mala'iku, su ma mala'iku sun shaida akan haka, cewar Allah ta'ala shi ya saukarwa da manzan Allah wahayi, shi ya bashi manzanci. Wal mala'ikatu ya shahadu, su ma mala'iku sun shaida. To kaga wannan ba da labarin ta Allah ta'ala da shaidan mala'iku akan abin da ya saukar ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ba da shaidar su ne su malika mali imani, saboda cikar imanin mala'iku. Su ma suna da imani wanda ba su da sha'awa da son zuciya, suna da hankali ne da tsantsar da'a ga Allah ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Haka rayuwarsu take, ba sa saba wa Allah duk abin da ya umarce su, sannan kuma suna aikata duk abin da ya ce su yi a bisa fuska ta cika, ba sa sabo, kwata-kwata ba sa sabo. To kaga shaidar wanda baya sabo ai shaida ce mai cike da adalci. Kaga ga shaidar Allah kat kenan. Sannan kuma saboda cikar imanin mala'iku da rashin sabansu, su ma kuma suka shaida. To ai kaga ko da a irin wannan rayuwar da muke mai kaidi, mai iyaka ta duniyan nan, sanda aka samu shaida ta wasu mutane masu nagarta wanda ba a tuhumtar su da ƙarya a rayuwa, mutane masu amana, masu gaskiya, masu tausayi, masu kamala, aka samu shaidar irin wayannan, ba tafi shaidar mutane waɗanda suke a ‘yan kayi nayi ba, ba su fi shaidar mutane ‘yan nanaye ba. Yanzu misali a ce mutane masu da'awa, masu ilimi da aiki da ilimi da da'awa zuwa ga ilimi da haƙuri da amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar, sun tsaya suna kwatanta istiqama. Ai kaga ba za ka kwatanta su kuma da wanda suke sun kama wata hanya daban wacce take ta kangare, ba za ka haɗa shaidar su ba. To ya kuma shaidan mala'iku su ma wanda suke su saɓan ma ba sa tsantsar da'a ga Allah, ita ma wannan shaidar babba ce. Sannan kuma an yi shaidan ne akan wani abu babba, shi yasa Allah ya shaida da kansa, ya kuma haɗa mala'ikunsa cikin shaidar don ya nuna maka girman abin da aka yi shaidar a kansa. Sannan dukan al'amura wanda suke manya-manya za ka ga ba a samun shaida sai ta keɓaɓɓu a kansu. In abubuwa manya ne sai ka ga shaidar ma ta zama mai babba, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin shaidarsa ta tauhidi, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, ya ce wal mala'ikatu, ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, la ilaha illa huwal azizul Hakim. To kaga agun shaida ta tauhidi, saboda babban abu ne tauhidi, sai Allah ya shaida da kansa da mala'iku. A gun risala muhammadiyya, saboda babban abu ne, sai Allah ya shaida da kansa da mala'iku da ulul ilm. Wa kafa billahi shahida, Allah ta'ala ya isa shi shi kadai a matsayin shaida, ya isa. Kafa billahi shahida, Allah ya isa a matsayin shaida. In Allah ya zo a matsayin shaida ya isa, ba sai an sa wani ba. To wannan ya isa lallashi ga manzon Allah, ya isa lallashi ga muminai yayin da suka ji ana ƙaryata annabi, yayin da manzon Allah ya ji ana ƙaryata shi, wannan cewar Allah da mala'iku sun masa shaida ya ishe shi lallashi. Allah ta'ala ya ce innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirce, sanda Allah ta'ala ya ba da labari dangane da Jakadancin annabi manzannai gaba ɗaya, ya kuma ba da labari a keɓe dangane da jakadancin manzan Allah cikamakin annabawa, ya kuma ba da shaida cewa ya shaida, mala'iku ma sun shaida. To hakan sai ya wato lazimtar da tabbatar al'amarin wanda aka yi shaidar a kansa. To sai ya zama kuma wajibi ga kowa ya gazgata abinda Allah ya shaida a kai, ya kuma imani da su, ya kuma bi su. To sannan sai Allah ta'ala ya yi alkawari na narkon azaba ga wanda ya kafirce wa wa'annan manzannan. Innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirce wa wa'ancan manzannan wanda Allah ta'ala ya ba da shaida a kansu cewa ya yi musu wahayi, kuma ya ƙarya ya kafirce ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda bayan Allah ta'ala ya yi masa wahayi ya ƙara da wata shaida da ta mala'iku, to wanda duk ya kafirce musu, wasaddu an sabilillah, kuma bayan wancan kafircin suka ƙara suka haɗa ga kafirci ga kuma toshewa mutane kar su zo su kama tafarkin Allah. Kaga abu biyu suka haɗa, alkufru billah, sannan kuma ga as-saddu an sabilillah. Kafaru wa saddu an sabilillah, sun kafirta, bayan sun kafirta kuma sun hana wanda zai yi imani ya yi imani. Kaga abu guda biyu, sun kafirta sun kafirtar kenan. Sun kafirta ba su tsaya a nan ba, kuma wanda zai shigo sun toshe masa hanya. Kafaru wa saddu an sabilillah, sun kafirta kuma sun toshe wa mai shigowa ya shigo. Wayannan wayanda suke da wannan sifar lalle su ne a'immatul kufur, su ne shugabannin kafirci. Bai takaita ga kansu ba kawai kafirci, hana mutane suke shiga saboda su shugabanni ne, kuma su da'awa suke kada a shiga. Yanda ake da'awa a shiga musulunci, to da'awa suke kar a shiga. Ba iya kafircin nasu bai tsaya ga kansu kawai ba, sai da suka yi at-ta'addi, bai zama lazim ba. Kaga wannan da bambanci da alkafiru wanda kafircin sa lazim ne, da kuma kafirci wanda yake muta'addi, bayan yayi kafircin kuma yana ƙetare kansa sai ya kafirtar da wani. Kaga da bambanci. To irin wayannan mutanen a Allah ta'ala ya ce qad dallu, wannan mutanen fa sun ɓace, ne sun ɓace, kuma ɓatan da suka yi dalalan ba'ida, ba ɓata ne wanda yake adi ordinary ba, ba ordinary ɓata ba ne, dalalan ba'ida ɓata ne wanda yake wato ɓata mai nisa. Babu wani ɓata da ya fi wannan girman ɓata, wanda da karan kansa ya ɓata, da ya ɓata a karan kansa kuma wa aballa gairahu, ya kuma ɓatar da wani, shine wasaddu an sabilillah. Saboda haka fa ba bil ithmai, sai ya tafi da laifi guda biyu, waraja bil khasaratai, sai ya a ƙarshe sai ya dawo da asara ƙwaya biyu, wa fatatu alhidayatani, sannan sai shiriya ƙwaya biyu ta kubce masa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce innal ladina kafaru, waɗanda duk suka kafirta, wa zalamu, bayan kuma kafircin suka yi zalunci, to wannan zaluncin ƙari ne akan kafircinsu. Idan ko ba haka ba, shi kansa kafirci in aka saki kalmar kafirci kawai ai zalunci ne, inda Allah ta'ala ce wal kafiruna humuz zalimuna, shi kansa kafirci zalunci. Duk wani kafiri azzalimi ne, amma ba duk azzalimi ba ne kafiri. To su wannan kafiran ne, kaga azzalimai ne, kuma wa zalamu, kaga wannan na musamman ne zalunci. Kaga nan wal muradu biz zulmi huna a amalul kufri wal istigraqu fihi, ayyukan kafirci suka shiga yi gaba gadi kai tsaye, wal istigraqu fihi, da kuma dulmiya kansu da nutsewa a cikin kafircin, yanda in aka je neman su a kafirci sai an lalubo su, yayi an yi nutso an tafi can ƙarshe za a ɗauko su. To wayannan innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa zalamu, kaga can wasaddu an sabilillah su ne dai wa zalamu, lam yakunillahu liyaghfira lahu, lam yakunillahu liyaghfira lahu. Irin masu wannan Allah ta'ala bai kasance zai yi gafara gare su ba har abada, wala liyahdiyahum tariqa, sannan Allah bai kasance Zai shiryar da su wani tafarki ba. In kwa kaga ya shiryar da su wani tafarki, illa ɗariƙa jahannama, sai dai idan tafarkin jahannama ne, wannan kam zai shiryar da su inda za su tafe ta kai tsaye ya sulaha. Mutum zai shiga mai irin wannan halin. Hakika a nan za ka ga almaghfira wal hidaya, da gafara da shiryarwa ta ta'azzara ga wayannan mutanen, saboda su ma sun shuɗe, sun dage akan kafirci, kuma suka ƙara cikin kafircin nasu, sai Allah ta'ala ya danke zukatansu, ya toshe ta, duk wata hanyar shirya ya toshe musu saboda abin da hannunsu ta aikata. Amma Allah ta'ala, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah baya zalunta bayi, aikinsu ne ya ja musu. Ba zai shiryar da su ba illa tariqa jahannam, sai dai tafarki na jahannama. In suka shiga kuma, khalidina fiha abadan, za su dawwama a ciki dindindin, ba ranar fita ba ranar mutuwa. To wannan kuma abu ne mai sauƙi a gun Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Allah ta'ala ba abu ne wanda zai dame shi ba, saboda su ba mutane ne waɗanda suke da nagarta ba, ba mutane ne waɗanda suke da wani alkhairi ba, ba mutane ne wanda suka cancanta wa kansu gafara da shari'a ta Allah ba. Abin da suka cancanta wa kansu ne. Sannan kuma wato baya dacewa da su illa wannan halin na jahannama, illa wannan halin na dawwama a cikin jahannama ba tare da fita ba. Ba abin da yake dacewa da su sai wannan. Sakamakon me? Irin ayyukansu, duba da ayyukansu, ba abin da suka zaɓar wa kansu yake dacewa da su sai wannan halin, ɗariƙa jahannam khalidina fiha abadan. Wannan halin shi yake dacewa da su, saboda me? Ga kafirci, ga kira zuwa ga kafirci, ga hana a shiga addinin musulunci, ga kafirci, ga ƙarin zalunci akan kafirci. Kaga mai wannan halin, abin da ya zaɓa wa kansa kawai ɗariƙa jahannam khalidina fiha abada, zai dawwama a ciki har abada, saboda shi ya zaɓa wa kansa, kar ya zargi kowa sai kansa. To insha Allah za mu tsaya a nan, za mu tashi kuma ya ayyuhan nasu kad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum, in Allah ta'ala ya nuna mana gobe da rai da lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.